Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasashen. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka ci gaban da yake faruwa a ƙasar Nijar da haɗin kan ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Domin kuwa waɗannan ƙasashen suna matuƙar taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar tana taimakawa waɗannan ƙasashen wajen ci gaban ƙasashen nasu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka haɗin kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ya haifar musu ci gaba a ƙasashen nasu. Domin tun lokacin da suka haɗe kansu a yanzu haka ƙasashen nasu suke samun ci gaba. Haka zalika talakawan ƙasar suke alfahari da shugabannin ƙasashen nasu sakamakon yadda suke kula da al'amuran ƙasashen. Wanda idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tsaftace ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso tana ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka mai wajen ganin cewa ya kawo gudunmawa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji halin da ake ciki da kuma yadda za ka ji ci gaba yake faruwa a ƙasashen, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna murna. Haka zalika 'yan ƙasar Mali da na Burkina Faso su ma suna murna bisa wannan ci gaban da ake samu a ƙasashen nasu. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Batun daidaita diplomasiyar Ukraine da Rasha bisa kulawar Amurka, sai batun diplomasiyar Najeriya da Nijar. A wani mataki na neman sake zama domin ɗaukar ƙwararan matakai na haɗin gwiwa da ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Nijar ya gana da jakadan Najeriya a ƙasar, inda suka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi dangantakar ƙasashen biyu wadda ta yi tsami a baya-bayan nan, har ma da batun tsaro akan iyakokin ƙasashen. Wakilin mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Ita dai wannan ganawa ta tsakanin jakadan Najeriya da ke zaune a nan Nijar, Ambasada Muhammad Sani Usman, da ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Bakari Yawo Sangare. An yi ta ne da zumar duba hanyoyin dawo da cikakkar hulɗa tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ake ganin wannan ganawa za ta share fage na wata babbar tattaunawa za a yi tsakanin ƙasashen biyu a nan gaba. Ambasada Muhammad Sani Usman shine jakadan ƙasar Najeriya a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci jim kaɗan bayan ganawarsu da ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar.
To a gaskiya ka san a koyaushe tsakanin Najeriya da Nijar muna neman a samu zaman lafiya. So duk abin da muka ga kamata a yi don a samu zaman lafiya, dole ne za mu yi. Saboda dangantaka ne da Allah ne ya haɗa, ba mutum ba ne ya haɗa. To tunda Allah ne ya haɗa, ba wani wanda zai iya raba Najeriya da Nijar. So a musamman dai abin da ya kawo ne yau in ƙara tattaunawa da shi mai girma minista akan abubuwan da ya kamata mu yi mu gyara wannan tafiyar namu. Daga baya duk in mun daidaita, kowa da kowa zai sani.
Sai dai kuma daga nata ɓangare, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ta fitar da wata ƙaramar sanarwa a rubuce bayan tattaunawar, inda ta ce muhimman batutuwan da aka tattauna bayan ma da batun da ya shafi zamantakewa su ne batun tsaro akan iyakokin ƙasashen biyu. Kuma da yake magana, masana harkokin tsaro da siyasa na ƙasa da ƙasa Farfesa Diko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, ya ce ko da kan matsalar tsaro kaɗai, Nijar da Najeriya ya kamata a ce ba yau ba sun zauna cikin tsanaki sun fuskanci juna, domin ƙasashe ne da suka kimanin kilomita 500,000, inda al'ummomin ƙasashen biyu kuma ke hulɗa a kulle yaumin.
Matsalar da ke tsakaninmu da Nijar da Najeriya, musamman bisa harkar CEDEAO, ba ta shafi ba wannan matsala. Wannan matsalar da muke ciki ta tsaro ce wadda ke addaba wannan al'umma na ƙasashen biyu. Kar mu mancewa a yanki can wajen Difa, wajen mutanen Maiduguri da su da Difa al'umma guda ce, kabila guda ce, kuma yare guda ne, addini guda ne. Ko nan wajen Lakurawa inda ake tamaha, wannan Lakurawa musamman daga Najeriya sun ka huto, kuma ana cewa akwai sauran al'umma nan Fulani musamman wanda ke cikin su. Kenan dole ne za a ce yau wannan matsalar da ake ciki a fuskance ta da idon rahama, saboda a samu dama wadda za a ba wannan ƙasashen biyu su tsaya su zamna har su kama junansu agaji, musamman a duk lokacin da ya kamata a kawo a kira a samu wannan agaji.
Tun dai da jimawa ake faɗa cewa Najeriya da Nijar ɗan juma ne da ɗan jummai, kuma abin da ya taɓa hanci dole ne idanu sukan kawo ruwa. Sai dai ta sabili da juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar, wannan take ya fuskanci ƙalubale mai tarin yawa, inda ma ya raunana sosai, har ma wasu daga cikin al'ummomin ɓangaren biyu suka yi ta furta miyagun kalamai wa ƙasashen juna, wanda a yanzu da dama kuma suka yi nadamar yin hakan, domin Najeriya da Nijar sai Allah. Sumela Amadu masanin harkokin siyasa ne kuma ɗan fafutuka, ya ce wannan ganawa abin farin ciki ce.
Idan kuma matsala ta taɓa Najeriya ba, dole mu ma ta taɓa mu, hakan ta taɓa mu ta taɓa Najeriya. A duk ƙasashen da Najeriya take da iyakoki da su, babu ƙasar da take da iyakoki da Najeriya irin mu jamhuriyar Nijar. Bangaren shigi da huci da al'adu, zamantakewa da arme da haihuwa. To don haka muna ma jakadar Najeriya fata alheri da shi da ministan mu na harkokin waje da kuma su kansu shugabanninmu. Allah Ubangiji ya haɗa hankalinsu a yi abin da zai kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu da kuma bunƙasar tattalin arziki.
Ba da jimawa ba an samu wata ganawa ta musamman tsakanin magabatan ƙasashen biyu na siyasa da ma na tsaro domin sake duba hulɗa tsakanin ƙasashen don inganta ta da yadda kowace ƙasa za ta ci moriyar wannan hulɗa ba tare da wani cikas ba.
Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA na wata ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar. Dangane wa idanunsa ma'adanin uranium sama da tan 400,000 mallakin kamfanin Orano na Faransa da Nijar take riƙe da shi a wata cibiya da ke garin Arlit a jihar Agadas. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na ranar 26 ga watan Yulin 2023. To sai da wasu 'yan ƙasar na zargin cewa bincike aka je yi don gano Nijar ɗin na neman sayarwa Iran uranium. Wakilin mai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin.
Babban daraktan hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi, wanda ya soma ziyarar aiki a jamhuriyar ta Nijar tun a ranar 11 ga wannan wata na Maris, ya yi tafiyayya zuwa birnin Arlit da ke a nisan kilomita 2,200 da birnin Yamai a cikin jihar Agadas, inda suka baiwa babban darakatan hukumar ta IAEA damar ganewa idanunsa sito-sito na ton 420 na uranium na kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke jibge tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, bayan da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka haramta wa kamfanin damar iya hita da uranium ɗin domin sayar da shi a kasuwar duniya. Sai dai Malam Aisami Ciroma, wani mai sharhi kan harkokin ma'adanai a Nijar, akwai yiwuwar samun wata darar bayan tiya a game da dalilin wannan ziyara.
Ya zo ne duba ya gani wai da gaske ne akwai ton 400,000 da wani abu wannan sto da ke da akwai shi ma ko babu shi, ɗaya kenan. In akwai shi, wani Allah abu na farko zai ba da shawara game da aje wannan sto na uranium, tunda kun san karin uranium na tattare da haɗari da yawa. Kenan ajiyar shi yana buƙatar wani matakai. Na uku kuma, wala Allah ya zo ne neman maslaha game da matsalar da ke tsakaninmu da wannan kamfani na Orano na rashin gane ma juna game da wannan sto wanda ke da kwai wanda an kasa hudda shi har yanzu.
Wannan dai ita ce ziyara ta farko da babban daraktan hukumar ta IAEA ya kawo a hukumance a ƙasar Nijar. Ziyarar da Malam Sani Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce ba za ta rasa nasaba ba da zargin da waɗansu ƙasashe ke yi wa Nijar ɗin na neman sayarwa da Iran karfen na Iranium.
Mun wani lokaci ƙasashe kamar Amurka da sauransu sun yi ma wannan sojojin hannunka mai sanda bisa cewa labarin da suka samu cewa suna son su saida ma ƙasar Iran. Amma mu ba za mu shiga cikin polemic na cewa a haka ne ko ba haka ba ne, tunda Allah ya saka su wannan hukuma sun zo su za mu saurara.
Bayan sun yi wannan bincike nasu ko ba za su da rahoto shine zai ba da damar a tabbatar da cewa an yi wani abu ko kuma ba a yi wani ba. Amma abin da ya kamata a sani shine ƙasashe na yamma ba za su taɓa yarda ba kowace ƙasa ce ka ce za ka iya ka ɗauki wannan makamashi na nukiliya ka miƙa ma wasu miyagun ƙasashe wanda su suke ganin cewa barazana ce ga zaman lafiyar duniya.
To sai dai Malam Abba Sadiq, dan jarida na ƙasa da ƙasa da ke sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce ziyarar a Nijar ba ta da wata alaƙa da wata tuhuma ko zargin da hukumar ke yi wa ƙasar ta Nijar.
Ziyarar ta Nijar ba irin bincike ba ce wadda ake zuwa Iran ko wani wuri saboda a ga yadda suke amfani da abin nan. Ba dan Nijar tana ɓoye wani abu ba ne aka gudanar da wannan ziyara. Ka san shi abin nukiliya, in wani abu ya faru kawo maganin shi akwai, saboda ake rigakafi kar yanda ake aje shi ya kawo matsala. Wannan ziyara za a ga aska cikin yanda Nijar ta aje shi akwai abin darura ko babu. In akwai darura, ya aka iya kama Nijar taimako? Kuɗi za a ba da, mutane za a aiko daga can Vienna inda IAEA take saboda su kama ma Nijar. To wannan duka shine abin da ya sa shi shugaban IAEA ya zo Nijar.
Ya zaka dai hukumar ta IAEA da gwamnatin Nijar sun cimma wata yarjejeniyar kafa sabuwar hulɗa wacce ta tanadi taimakawa Nijar gina sabbin cibiyoyin kimiyya a ƙasar da gina ɗakunan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole kana murna da irin yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da yadda kuma yake da burin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto abin kwatance ga wasu ƙasashen, domin a halin yanzu abubuwan da ake wa ƙasar Jamhuriyar Nijar sun wuce misali, domin kuwa a yanzu haka ana kwatanta cewa nan da wasu 'yan shekaru ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu ci gaban da aka daɗe ba a samu ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da mulkin shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin a yanzu haka mutane da yawa suna goyon bayan mulkin da yake gabatarwa, wasu kuma da yawa a halin yanzu ba sa goyon bayan mulkin da yake gabatarwa, suna bayyana cewa ƙara a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kamar yadda ka tsaya ka saurari rahotannin nan, za ka bayyana ra'ayinka dangane da labaran da ka saurara. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.